Premier Radio.
Da farko dai sunana Aminu Dahiru, ni ne babban mai taimakawa mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a fannin ɗaukar hotuna. Amma dai a taƙaice dai na fara wannan sana'a ne, ko in ce na fara aiki a inda ake wannan sana'ar, wato studio, a shekarar 2008, inda aka ɗauke ni a matsayin kashiya, ma'aji kenan. A matsayin kashiya aka fara ɗauka na. Daga nan bayan na shekara guda na ga yadda abubuwan suke tafiya, na ce to bari ni ma in yi yunƙuri ko na samu in ɗan motsa. Sai na fara neman yadda za a koya min yadda ake wannan sana'a. To daga nan kuma dai abin da ya faru da ya faru dai aka samu aka fara wannan sana'a. To nasarori ai suna da yawa, ba za ma su kirgu ba gaskiya. Amma daga cikin babban nasarar da aka samu shine ta dalilin wannan sana'a ta ɗaukar hoto, a ce kamar ni in samu matsayin da na kai mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Kano. Kaga wannan ai ba ƙaramar nasara ba ce ba. Ina alfahari da wannan nasarar, kuma ina godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano da ya bani wannan damar. To su ma dai ƙalubalen haka ba za su lissafu ba, amma akwai wani babban ƙalubale da kullum nake iya kalla sai ya zama min wani abu da za a ce kamar izina ko kuma darasi. Shine dogon labarin ne shi ma, amma bari in taƙaice maka shi. Abin da ya faru shine akwai lokacin da nake aiki a wani studio da nake ɗaukar hoto. Wani abu ya faru, akwai wani da za a iya cewa abokin yayana ne haka, sai ya ga na jima a wannan guri, na daɗe sosai, shekara 7.5 zuwa 8 ana abu ɗaya. Sai ya zo ɗan yunƙurin akan ya za a yi a ga tunda an yi wannan shekarun ana abu ɗaya, ya za a ɗan motsa gaba. Sai zo yunƙurin akan bari ko dai ni ina da dama in samu in buɗe wurina, a ce na samu ci gaban da na buɗe wurina haka. Idan kuma ba ni da dama, shi wanda nake aiki da shi ya sallame ni, irin sallama da ake cewa in ka daɗe a wuri kana yaron mutum za a sallame ka. Idan ba haka ba zai yiwu ba, sai ya ce shi bari ya zo da kansa, zai zo ya tallafa a samu a buɗe wannan wuri saboda a motsa, duba da yadda aka daɗe ana abu ɗaya. Wannan dalilin ya sa shi wanda nake aiki da shi a wancan lokacin, da ya ji labarin wannan movement ɗin aka same shi akan maganar ko dai kaza ko kuma ni in samu in yi ko kuma shi wannan ya yi, to sai ya ɗauki wani mataki wanda shi ya zama babban darasi a rayuwata. Saboda kai tsaye a wannan lokacin kawai ya ce na kore ka daga aiki. To wannan abin gaskiya yana ɗaya daga cikin abin da na tuna shi ma raina yana ɓaci, amma na tuna kuma abubuwan da Allah ya yi daga baya, sai ka ji hankalinka ya kwanta. To babban buri, duk wasu burika dai cikin ikon Allah dai an samu nasarorin da sai dai alfahari da wasu abubuwan da aka samu. Amma babban burin da nake da shi yanzu shine akwai mutane na ƙasa da suke wannan sana'ar, wanda kullum ni buri na in ga yanda su ma yanda na tashi Allah ya ɗaga ni na zama wani, har mutane suke kallon ka su kwatance da kai, su ma su taso su zama wasu a cikin wannan sana'ar. Ban da wani buri da ya wuce wannan gaskiya a halin yanzu. Akwai ƙudure-ƙudure da gwamnatin jihar Kano take da shi ƙarƙashin mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, domin na bujiro masa da irin buƙatun da matasan mu masu tasowa a wannan sana'a suke da shi, wanda kuma ya karɓa ya yadda. Daga nan duk da zaɓe na kusantowa, amma dai kafin lokacin zaɓe insha Allah za mu ga yadda za a yi. Wanda suke buƙatar bita a cikin waɗannan masu wannan sana'a za a yi musu bita ta musamman, wanda kuma daman su daman ƙwararru ne sun ƙware, su kuma za a shigo a ga yadda za a yi a tallafa musu da kayan aiki da sauransu dai a cikin wannan.
Daga cikin hanyar da ya kamata su bi akwai haƙuri. Duk abin da aka yi a duniya, kana son ka ci nasara, sai ka yi haƙuri. Kamar in ka duba labarin da na baka yanzu, in ba da ba an yi haƙuri ba, ai da ba a kawo wannan matsayin ba. To su ma ina ba su shawara su duba duk inda suka tsinci kansu, su zama masu haƙuri, masu amana, sannan su zama suna tafiya daidai da zamani. Duk abin da zo da zamani su karɓe shi. Wannan shine zai bunƙasa sana'ar su, shine zai sa su ci gaba har su kai ga inda ba su taɓa tunani ba. Ganin yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware rana sukutun da guda na masu sana'ar ɗaukan hoto, wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne ba, kuma wannan abu ne wanda zai ƙara haska sana'ar, ya zamanto cewa matasanmu sun kalli yadda wannan rana take da muhimmanci, wanda wannan sana'a take da muhimmanci, domin su shigo ciki su ma su zama su mai da ita sana'a, kamar yadda yanzu a wasu makarantu da wasu kwalejoji ake diploma, certificate, ake koyar da sana'ar ɗaukan hoton sukutun da guda a irin wannan kwalejojin. To wannan ba ƙaramin abu ba ne ba, kuma ya kamata matasan mu su shigo su ɗauke shi a matsayin sana'a, su je su yi shi a aikace, su yi shi a karance, domin su ma su dogara da kansu ta wannan fanni.